Yanzu daga baya zo ka zama zindiki dan Shi'a, kana zagin sahabbai, ka yi hujja da cewa wai kai a gidan Ahlus Sunna aka haife ka, waɗannan arnan da suka haife ka. Don yanzu abin da 'yan Shi'a suke faɗi kenan, sai ka ji mutum ya ce ai shi daga gidan Ahlus Sunna aka haife shi. In ka je ka bincika, sai ga iyayen shi arna ne matsafa. Amma wai shi hujjar shi, duk wanda ba ɗan Shi'a ba to wai kawai wai Ahlus Sunna ne. A ina ka san wannan ka'idar? Saboda haka wai shi yanzu tun da ya zama ɗan Shi'a, sai ce maka ai shi ma da a cikin gidan Ahlus Sunna aka haife shi. Ana sunna irin ta Annabi ko kuwa irin waɗannan sunnoni na su Kaulaha da sunnoni irin na su Tijjani? Wannan zindiƙanci ne, jama'a. Don haka duk wani saurayi da zai shiga Shi'a yanzu ya nuna cewa gazawar sunna da kuma na sunna shi ya kai shiga Shi'a, sai ka ce a ai gidanku yan ɗariƙa ne. Misalin Tijjani As-Samawi. Tijjani As-Samawi gidansu sufaye ne waɗanda suke wusuli, mutumin ƙasar Tunisia ne. Sai ya tashi a haka, sai ga to me abin sha'awa a cikin wannan hanyar? Kawai kai rawa, kai rawa, a kaɗa maka mandiri, kawai ka tashi ka faɗi, da ƙarshe kawai ka ce wai ka yi wusuli, ka je ka ga Allah. Su ne daga baya sai zo sai shiga cikin Shi'a. Da shi ne sai rubuta littafin shi Thumma Ihtadaitu, Then I Was Guided, wai yanzu na shiryu. A ciki sai ke cewa alhamdulillah, dama a tarihi iyayena da kakannina suna goyon bayan ɓangaren su ainihin Hassan ne da ɓangaren su Husaini da ɓangaren Sayyidina Ali, amma juyin juya halin yaƙi ya koro su suka zo wannan ƙasa ta Tunisia, suka zo suka fada cikin Ahlus Sunna, suka zalunci tarihinmu. To alhamdulillah, yanzu na gode Allah da Allah ya dawo da mu asalin inda iyaye da kakanni suke. Shi ne aka samu wani babban malami, Malam Sulaiman, a Jami'ar Islamiyya, har yanzu yana kan rubuta raddin, amma na farko da ya rubuta gashi na ya ba nato da shi mujalladin farko, ya sa mishi Bal Balalta, ƙarya kake, yanzu ka bata, zindiki. Yana ne yana kan rubuta littafi, yanzu ya gama volume 1, ya sa mai Bal Balalta, bata kai. Sannan ya zo ya sake ga sunan raddodi da aka yi, jama'a. Don haka abin da nake so ku gane jama'a, in dai irin wannan iyayenka suke yi, to yanzu ka ta ɗan Shi'a, a'a, minal jahannama ne ilal jahimi. Wallahi kuwa daga shirka ne ka koma kafirci. Domin da yawanci yanzu za ku same su abin da suke faɗi kenan. Amma wannan fikira ko daga Kiristoci ne suka ɗauko ta. Kiristocin arewacin Najeriya yanzu duk wani fasto zaka ji cikin sunan shi akwai musulmi. Reverend Yunka Yusuf, Pastor Jerry Danjuma, Pastor kaza Muhammad, wai sai na ya ce ne baban shi musulmi ne, amma saboda gazawar musulunci shi yasa kawai ya bar addinin musulunci ya dawo Christianity. Wannan kuma wai wata damfara ce wai za a yi wa waɗannan Kiristoci da ake tarawa. Me za ka yi sha'awa a musulunci? Ni musulmi ne suka haife ni, amma yanzu gashi na dawo Kirista. Kai kuma za ka bar Kiristancin da Allah ya maka baiwa ka koma musulunci? Wai yaudara ce. Sannan suka shiga cikin musulmi lalatattu, na ce me za ka yi da musuluncin? Ni ma a cikin shi aka haife ni, gashi na tsallake na bar shi, kai ma ka bar shi kawai. Wannan damfara ce wai 'yan Shi'a suka bullo da ita. Wai sun zo ana magana sai mutum ya ce a ai shi ma wai da baban shi Ahlus Sunna ne. Ko kun fahimta jama'a? Daga cikin waɗanda suke faɗin wannan kalmar, wanda Allah ke ni na san shi, na san uwar shi, na san uban shi, akwai Abdul namu na Hayin Ojo, wanda abokina ne, tare muka tashi, tare muka girma. Na san uwar shi har wazifa tana yi, uban shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Yanzu sai koma ya tara mutane yana magana, wai sai koma yana cewa ai in dai sunna ce, shi kan shi da Ahlus Sunna ne, amma ya ga gazawar sunna, don haka ya bar sunna ya dawo Shi'a. Ƙarya Abdul yake. Abdul uban shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, zama ɗan Izala, sai da uban ya kore shi. Da uban ya kore shi, ana nan uban yana sauraron karatun Ɗahir Bauchi na tafsiri nan, sai ji Ɗahir Bauchi ya ce ai kaga kamar ɗariƙan nan da muke yi ce.
Ba asalin musulunci ba. Musulunci asali shine asalin musulunci, amma ita ɗariƙan nan da muke to temporary ce. Wallahi tallahi jama'a, ran da Abdul uban shi ya kira shi akan wannan maganar, sai da ya kira ni muka je tare, ya ce kai, ashe akan temporary muke faɗa da ku, to dawo, dawo gida. Ya ce ai mu da mun ɗauka addini ne. Wannan mutumin na san shi, na san uwar, na san komi da komi. Uban shi ɗan Tijjaniya ne, kuma kaji akan Tijjaniyan ne ya kore shi. To amma shi da kanshi da ya ji masu Tijjaniyan na gaskiya sun ce temporary ce, sai cewa Abdul, a dawo da kayanka gidana. Ni na ɗauka da addini ne, ga ɗaya rubuci ma ya ce ashe temporary ce. A lokacin ne fa kalmar da za ku daga bakin shi na ɗauke ta, temporary rumfa kwano. Ya ce akan temporary rumfa kwano. To gaskiyar lamari jama'a, ya kamata kanku ya waye, domin wani lokacin zaka ji ana muƙabala da ɗan Shi'a, musamman matasanmu, ya je yayo karatu ƙasar waje ya dawo, shi karatun ne kawai a wurin shi. Yanzu bai san techniques, bai san irin makircin da 'yan Shi'a suke da su ba. Da sun zo in suka zira shi a wani wuri sai ya zuru. Sai ce to ka gani ma da ai iyaye na ahli sunna ne kaza kaza. Sai a ce a'a, saurara, ahli sunna garin yaya, iyayenka ba 'yan dariƙa ba ne ko iyayenka ba 'yan al'ada ba ne? Waɗannan ɗayan abu biyu ku kiyaye jama'a. Samun wanda uban shi ahli sunna ne a cikin mu nan a irin wannan zamanin ƙarya ne. A cikin mutum miliyan 1 da wuya a samu biyu. In dai ubanka ba ɗan ɗariƙa ba ne, to ko baya gaza daga ɗan al'ada, tsakani da Allah. To da ɗan ɗariƙa da ɗan al'ada jama'a ba a kiransa ahli sunna, amma shi ɗan al'ada za a kira shi a musulmi, dai a kira shi ahli sunna ba. To mutum ya girma a gidan da ake karantar da shi irin waɗannan, ya sha wannan aƙidar, sannan ya batta, wallahi ƙarya yake yi. Ai saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo rubuta sulhi na Hudaybiya, da kafirai suka ce sun yadda a rubuta duk musulmi idan ya gudo wurinsu to ya dawo kenan, ba za a dawo da annabi ba. Annabi ya ce ya yadda. Sai sahabbai suka ce subhanallah, musulmi ya koma wurin kafirai, manzon Allah ka ce ka bashi? Ce na bashi ba komai. Annabi ya san ya shirya su, dan ya zauna cikin su ba zai ridda ba. To haka in dai ahlus sunna ne ya sha aqida ahlus sunna, wallahi ƙarya ne ya zama dan Shi'a, ƙarya ne ya zama dan dariƙa. Saboda haka duk wata yaudara da mutum zai yi ce ai mu ma iyayenmu duk ahlus sunna ne, a'a, a tsaya a duba wacce irin ahlus sunna. Kawai ahlus sunna na siyasa shine wanda yan Shi'a suka ɗauka, shine duk wanda ba dan Shi'a ba to ahlus sunna ne. To wannan ahlus sunna na siyasa kenan. Amma ahlus sunna na ilimi, a ubanka ba ahlus sunna ne na ilimi ba. Ina fatan kun gane.